Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa amma badu, ‘yan uwana musulmi na faɗin Najeriya, na faɗin Afirka da take yammaci, da ke faɗin Afirka da ke yamma, babba da yaro, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah. Sunan namu dai ba sai mun faɗa ba, duka wanda ya gan mu ya san dai ko wane ne insha Allahu ta'ala, ya san dai Muhammadu Bello Turji ne ya sake fitowa a wannan kafa tasu wadda suke miƙa saƙonsu da kokensu zuwa ga gwamnatinmu ta Najeriya mai albarka. Idan Allah ya sa ta gyara, kuma bi iznillahi ta'ala, insha Allahu ta'ala, kuma za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma idan ba a samu akasin haka, bi iznillahi ta'ala, an san dai kowaye Muhammadu Bello Turji, ba ma sai na faɗi sauran ƙudurorin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukanmu mu 'yan Najeriya kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukanmu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa aka yi kaza, kai kai kasa aka yi kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan ashe. Mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa. Amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku da ka faɗa, wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi, wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin ƙamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle ko kowa bai sani ba, kai shaida ne. Kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, ƙanƙan ƙanan 'yan yara duk ga suna an jefa masu bama bamai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi muna wannan. A gidanmu ka sani, kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kai ma babana aka kai prison yarin bai ci bai sha ba. Kuma kai shaida ne ka sani. To wace ƙamna zan wa Matawalle? Amma abin da ka faɗa, ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi sulhu. Kuma ni inga kake duk magana ina iya kare kaina wurin. Da ni da Allah ka ji ƙarrai mai girma Kacalla Halilu wanda ya baya a wannan duniya tamu ta yanzu. To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To Matawalle kenan da ya ba mu miliyan 30 ɗin, kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da Mo CD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba. Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu ba. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake. A nan ƙarya kake wannan gaɓar. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya, ba mai sake taɓa wani, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa, kuma duk buhu abin da an ka baka nawa, ni baka naira 650,000, kenan kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce. Wannan duniya ko ban ma ita aka yi aka kashe Matawalle, ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne. Ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucen cewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto, a kama su su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune, Isa Local Government, a kilomita 1 da gidanku. Baka san yammacin Ɗan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasa ba? Ubanka ya sai sai fa aka sare. Baka san Binga Bale ba? Ubanka ya sai sai aka sare. Baka san Rai Mace ba? Ubanka ya sai sai aka sare. Baka san Tusa Biri ba? Duk gabacin Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ya kawo rikici da Zamfara wanda ya wuce uwayenku?
Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyin mu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku yi, to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda Allahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni kuma na bashi da Rabbil Alamina.